Amanar so, amanar so, amanar so.
To, ni dai yaya, ban san me zan ce ba. Ka san dai ni ba zan iya jayayya akan abin da Umma ta bijiro min da shi ba.
To amma yanzu ke babu wanda kike so a ranki ko kuma a'a babu wanda yake son ki. Menene ra'ayinki akai?
To na ji, amma abin da nake so da kai, ka je ka tabbatar da kanka akan tunda muka so na haƙiƙa. Ba fassarar abin da kake gani a fuskarta ba. Domin ba zai yiwu ba a ce yarinya kamar Safiya duk kyanta a ce babu magana aure ko kuma wani kullallen magana kwakwara na aure a kanta.
To na gode.
Ki haƙuri idan abin da na faɗa miki bai daidai da ra'ayinki ba. Wataƙila bana cikin tsarin irin mutanen da kike ganin za ki iya tafiya tare da su. Amma ki haƙuri, na riga na sauke nauyi, ya rage naki. Abu ne a zuciyata, kuma kin san shi yanda so yake, shi gaske ne. Ba ɓoyewa a cikinsa. Gaskiya ɗaya ce, kuma baya duba cancanta da dacewa.
Ban haife ta don ta zauna jiran wani har sai yayi kuɗi zai aure ta ba. Ni ready made nake nema kuma na samu. Yawwa. Ni wannan ai zancen banza ne. Ga mai santa kawai sai ta zauna tana jiran wani?
Yi min da yaren da zan gane baiwar Allah.
Kuna goyon bayan ta ba?
Wallahi ba zan da ku ba.
Abin da ya bani mamaki.
Na san tafi ɗaya.
Ta wuce a danganta ta da aikin sakatare.
Wata aikashin siya ne da su.
Ka yarinyar nan na baka ita halak malak.
Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan?
To waye sani ma?
Kada kai sanya a shaka basilla.
Assalamu alaikum. Dakata baiwar Allah, kar ki tunanin akwai wata salon shiga da zaki na kasa gane ki. Me yasa kika zaɓi ki gwada ni ta haka? Bayan ina mai tabbatar miki da cewa ko a taron Arfa duk dubatan mutanen da suke ciki da miliyoyi zan iya kasa gane kaina, amma ke ba zan iya kasa gane ki ba. Safiya, ina so ki sani ke kaɗai ce a faɗin duniya nake kallon ki a matsayin mace. Sautin takun ƙafafunki daban yake a cikin zuciyata. Haka zalika kalar shigarki da ƙanshin turaren da yake fita daga jikinki ba zan taɓa manta shi ba a cikin zuciyata, baya gushewa. Safiya, ina so in shaida miki saboda irin son da nake miki, ko da a cikin baƙin duhununin dare ba zan kasa gane ki ba. Ko da kuwa a ce makancewa na yi, matuƙar zaki taku zan gane cewa masoyiyata ce, balantana da idanuwana. Bare kuma a ce ki furta in ji kalmarki, in ji sautinki. Wajibi in gane wace ce a gabana. Safiya, ina ƙara tabbatar miki da cewa ko da cutar mantuwa za ta kama ni in manta da kaina, ba zan manta da masoyiyata ba. Don haka kar ki cutar da zuciyata. Don Allah ki daure ki buɗe min fuskar ki in gani, domin ni ne mamallakinta. Tawa ce ni kaɗai. Haka nake fata. In dai da gaske kuma ke ma haka ne a zuciyarki, ki bani dama in ga fuskar nan a yau. Ban gaji da kallon ta ba. Ki bani wannan damar. Safiya, ba zan iya cin wannan jaraba da kike jaraba ni da ita ba. Don Allah ki daure ki buɗe fuskar ki in kalle ki. Me kike nufi da haka? Ba zan iya jure haka ba. Ki bani dama, me na yi miki?
Na so a ce ka bar ni a lulluɓe, domin hakan shi ne mafita a gare ni. Amma ba zan taɓa gujewa umarninka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan gani haka? Safiya, kar ki ce kin canza ra'ayi a kaina. Daga safiya zuwa maraice? Dan Allah ki gaya min gaskiya. Na ga kamar kina cikin damuwa. Kar ki kuka dan Allah. Dan ga zubar hawayenki, gwara in ga zuban tafasasshen ruwa a cikin jikina. Safiya, me yake faruwa? Wace irin damuwa ce wannan? Dan Allah kar ki ce kin canza ra'ayi a kaina. Ki gaya min me matsalata. Na riga na shiga iya wuya.
Wannan tunanin ba shine zai baka mafita akan damuwarka ba. Abin da nake so da kai, ka tashi ka je ka alwala, kai sallah, a raka'a ƙarshe ka faɗa Ubangiji buƙatarka. Lokacin da abin farin ciki ya same ka, ai sujjada ka yi. Don haka yanzu ma da abin bakin ciki ya same ka, sai ka sake yin sujjada ka sanar da Ubangijinka, tunda Allah shi kaɗai ne gatanmu.
Ba komai inna. Zan yi haka insha Allah.
To, Allah dai ya mana magani. Bari ni ma in shiga daga cikin je ne alwala in taya ka da addu'a.
Wace irin damuwa ce wannan? Don Allah kar ki ce kin canja ra'ayi a kaina. Ki gaya min me matsalata. Na riga na shiga iya wuya.
Ba na fatan haka ko da a mafarki. Ballantana a zahiri. Zuciyata tana son kasantuwa tare da kai a koda yaushe. Domin samun mijin aure kamar ka, kuma a ce mace ta daina son ka, ba ƙaramin ganganci ba ne. Matsala ɗaya ce a gida, domin rashin sana'arka. Da za ka taimaka min, duk inda za ka je ka nemo sana'a, ka je ka nemo domin ka taimake ni. Domin matsawar ba ka da sana'a, na lura komai zai iya faruwa a gida.
In dai magana sana'a ce, ne miki alƙawari. Zan buraɗa zan tafi nema. Matuƙar nema na zai tabbatar min da ke a matsayin matata. Ban ga ta zama ba. Ne miki alƙawarin haka insha Allah. Amma ina fata za ki riƙe min amanar su.
Insha Allahu, na yi maka alƙawari zan riƙe maka amanar su.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so. Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damke amana shi ya yo dace.
A'a. Sauka yaushe?
Sadauki, kamar yadda aka saba. Sauka ta kenan, na ce bari dai in zo in ga amini na.
An dawo lafiya?
Lafiya ƙalau. Sadauki, idan na fahimce ka har yanzu baka dawo daidai ba dangane da rashin Atika. Kana fa da ilimi, ka san cewa ko matar mutum kabarinsa. Komai na duniya rabo ne, kuma dukkanin abin da kaga ka samu dama rabonka ne. Babu wanda ya isa ya hana ka. Abin da duk ka rasa a rayuwarka dama ba rabonka ba ne, ba za ka same shi ba.
Na gode wa Allah da yasa kake da ilimin fahimta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum assalam.
Sadauki.
Sunusi?
Na'am, ina yini?
Na gajiya.
Ina gajiya.
Alhamdulillah.
Ya taro?
Alhamdulillah.
Allah ya sanya alkhairi.
Amin amin.
Dama baba ne ce yanzu in muku Allah ya sanya alkhairi.
To.
Saboda ka san baya nan.
Haka ne.
Eh, sannan kuma ya ce in shaida ma shi ma in Allah da yana nan zuwa zai zo ya muku Allah ya sanya alkhairi.
To na gode. Sauka lafiya.
Amanar so akan damƙa ga
Sadauki, taro aka yi a gidan naku? Biki aka yi a gidan? Auren wa aka yi to?
Yau aka ɗaura wa Safiya aure.
Amanar so, amanar so, amanar so. Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
Wayyo Allah na, wayyo, inna lillahi wa inna ilaihi.
Na cuce ki? To ai bari ki jin gaya miki. Na rantsi da Allah yanzu na fara dukanki. Yanzu na fara dukanki a cikin gidan nan. Kuma babu wanda ya isa ya hana ni. Mutsiya ce a sanda na auro ki aka ke zo gidan komai ba komai menene ba ki ci a cikin gidan? Da ba zogale ki saba da shi ba, yanzu kin zo ki ci nama, ki ci kaza, ki ci wannan. To abin da nake so in gaya miki, duk abin da ke ƙara ganin na shigo da shi cikin gidan nan kika sake ki ƙara magana akan shi, wallahi sai na gurza miki wulakancin da baki taba ganin an yi wannan a rayuwarki ba. Banza mutsiyaciya. Allah ya baki da sa'a yin magana wata rana. Kuma wannan Allah ya isan ma da yake fito kina wallahi wata ran da bakin a raɗa miki ma a ce ki wallahi baki isa ki ta ba. Kuma yanzu ma ki shigo ki same ni.
Allah ya isa. Allah ya isa tsakanina da kai ba zan taɓa yafe maka ba.
To, na san dai kana da ilimi, kuma mutum baya tsallakewa ƙaddararsa. Sannan Hausawa suna cewa matan mutum kabarinsa. Don haka haƙuri zaka da wannan abin da ya faru, ka yi haƙuri da ƙaddarar nan. Kuma dai da ka kai ga santa, in dai Allah ya ba matarka bace bayan zaka ba za ka iya auren ta ba. In kuma Allah ya matarka ce duk rintsi sai ka aure ta.
Inna, ni babban abin da yake min yawo a raina, yake ɓata min rai in na tuna, na kuma kasa fahimta. Shin abokina Sadauki da saninsa kenan aka min haka? Ya ba da goyon baya aka aurar da ita? Ko kuwa ita Safiya duk irin abubuwan da ta dinga gaggaya min kafin na yi tafiyan nan, wanda hasali abin da ya sa na yi tafiyan nan kenan. Saboda ita in tafi in yi fafutukar abin da zan samu na riƙo da a zo a fara maganar aurena da ita. Amma daga tafiyata kawai na zo na tarar an yi wannan abin. Kenan Safiya yaudara ta take yi?
Ka daina ganin laifinta. Ka san ba ita ce take da iko da kanta ba. Dole sai abin da iyayenta suka yi shi za ta bi. Don haka ka haƙuri kawai, ka daina ganin laifinta.
Wa alaikum salam.
Wai an ce Safiya Allah ya mata rasuwa.
Eh?
Safiya?
Safiya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan wace irin kaddara ce? Safiya. To me ya same ta? Yaushe aka auren bare a ce ko haihuwa ta zo ita mutu? Yau na fita kaina ni yan wannan wani irin abu ne kuma ya same mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Umma, yaushe Safiya ta rasu?
Bata mutu ba ai. Ashe dogon suma ta yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai Rabi'u, ashe yaron nan Jabir ba shi da kirki haka yake ba shi da mutunci?
Wani abin ya mata?
Dukan tsiya yake wa yarinyar nan ashe.
Duka?
Eh, duka har ya zubar mata da ciki, yanzu haka zancen da nake maka cikin da yake jikinta ya faɗi.
Wai ina ne gidan da take ne?
Zuwa za ka yi?
Umma ba zan je ba. Na san mata aure ce. Bai kamata in je ba. Amma wa ya gaya masa shari'a ta ba shi dama ya ringa dukanta? Dan kawai ya aure ta sai ya ringa dukanta. Akan me? Wa ya gaya masa shari'a ta ba namiji dama isa hannu ya doki mace? Eh, dan me zai ringa dukanta? Me yasa yake dukanta?
Ni ban sani ba wallahi.
Allah ya isa ban yafi masa. Shike.
Allah sarki. Rabi'u. Kai Yuda kai ne ka aure ta ma ba za ka rinka dukan nata ba. Wallahi ina mamakin namijin da zai zage kwanjin shi wai akan mace sai ka ce wani sa'a shi.
Dama kai ne Jabirin da ake nufi? Kai ne Jabirin? Ai na ma san ka. Zuwa ne in maka kashedi akan abin da kai wa masoyiyata.
Masoyiyarka?
Safiya, matar da ka aura. Masoyiyata ce. Kuma na samu labarin abin da kai mata har ana tunanin cewa mata mutu. Allah ya cece ta ta tashi. To zuwa ne in maka kashedi. Kar ka sake dukanta.
Ka san me kake faɗa kuwa? Matar tawa ita ce masoyiyarka?
Sosai.
To wallahi wannan abun ma da kai, idan wani ne ya turo ka, ka daɗa cillata cikin wata masifar. Don wallahi yau ma sai ne mata mugun duka, sai dai in bata dawo gidan ba. Kuma babu wanda ya isa yana ni. Hanni za ka zo a wanne garin mahaukata ne ka taɓa ji mace tana gidan mijinta wani ya zo ya ce masoyiyarsa.
Kai a wani garin mahaukatan ka tashi da aka gaya maka cewa kana da hurumi don kawai saboda kana aurenta za ka sa hannu ka doke ta, auren da kai ka san ba kai take so ba, dole ce ta sa. Ku ba ku san mutuncin mata ba?
To na da ke ta, ai matata ce, a yadda za a yi da ni da ka zo kai me hana ka da ke kai ka ƙara ma zuwa nan wurin sai ne kaca kaca da kai. Kuma yanzu haka in ka isa ka jira ni in shiga in fito, sai na ɗebo jami'an tsaro sun kama ka, ka jira ni na fito. A yinda ka nuna ka tsaya.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana.
Alaikum salam. Na samu labarin abin da ka aikata, amma abin da kai baka kyauta ba. Saboda baka da hurumi, ba kai kamata ka ɗauki mataki akan abin da mijinta ya mata ba. Iyayenta su ne suke da damar da za su ɗauki hukunci a kai.
Ki haƙuri. Ban yi tunanin zan iya yin hakan ba. Ko lokacin da na bar gidansu, na yanke shawara ne zan taho gida. Amma sai na kasa daurewa. Ban san ma ya aka yi na ji ni kawai har na je na same shi ba. Mun yi haka da shi. Inna abin ne ba daɗi. Fi sabilillah wasu suna nema, wasu sun samu suna wulaƙantawa. Wannan shi kansa abin da ya keta doka ta shari'a. Wannan ba tarbiyyar addinin musulunci ba ce. Babu wata shari'a ko a wani addini da ta yadda namiji ya zage ƙarfi ya doki mace.
Duk da haka dai haƙuri za ka yi. Yanzu shawarar da nake so in baka, ka cire yarinyar nan daga ranka. Na sama maka matar da za ka aura.
Haba inna. Inna ni bana tunanin yin aure kwata-kwata a rayuwata. Dama can ban ƙaddara shi ba. Haɗuwata da Safiya ya sa na har na ji ina son na yi aure. Kuma tunda ta tafi, ina ganin kawai gwara in ci gaba da rayuwata a haka. Dama na daɗe kawai in ƙarasa ba sai na yi auren ba, kawai ni na haƙura gaskiya Umma. Na haƙura inna.
Ka yi haƙuri, ka bi umarnina. In Allah da ba za ka taɓe ba a rayuwarka. Insha Allah rayuwarka za ka ga da kyau. Ka ga a halin yanzu ma dan uwana ya tabbatar min cewar takardun aikinka da aka yi masa ka samu aikin nan. To kaga yanzu aka yi maka auren nan sai ka tafi da matarka can inda yake. In ya so idan an kwan biyu ma sai ka zo ka ɗauke ni. In kuma a nan za ka bar ni sai in zama na a nan.
Shikenan inna. Bayan da zan yi wajibi ne na bi umarninki. Duk abin da kika ce na yi, dole zan yi shi.
Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya sa ka gama lafiya.
Ya rabbal alamin.
Ka fi sarki a gurina. Ka fi duk wani mai mulki da muƙami a duniyata.
Ke ce ta farko, ke ce ta ƙarshe a cikin zuciyata.
Kar ka manta da ni.
Ina masoya, ga dama gare ku, katafaren kamfanin shirya fina-finan na ARA Movies na gabatar muku da sabon shirinsa mai dogon zango, wato series film, Ina Son Matata. Wannan shine sunan shirin.
Me yasa kike bani haƙuri?
Kalmar haƙuri tana tattare da abubuwa ne da yawa. Ni dai na ce ka yi haƙuri.
Yana tsananin son matarsa, sanda ya sanya wa zuciyarsa ankon ƙauna da ta zabarin zuciyoyin masoyan guda biyu tsakaninsa da matarsa. Ita kuwa matar ta yi tarabta cafki tare da garkame zuciyarsa a cikin kurkukun soyayyarta. Ina Son Matata.
Matuƙar zan ci gaba da samun irin wannan soyayya, to ko mutuwa ce ta zo, za ta dakata ta saurari uzurina. Na gode Allah na, da ya bani angona.
Ina Son Matata.
Menene tunƙahon kowace mace a duniyar nan?
Miji na gari.
Na samu.
Yana ina?
Gashi nan yana kallo na.
Sun yi wa juna alkawari ba za su taɓa rabuwa da juna ba, sai dai kawai mai rabawa ta raba tsakaninsu. Shin yaya rayuwar ɗayansu za ta kasance bayan babu ɗayan?
Babu abin da so ya sani sai kamshi buƙata ta in ji matata a kusa da ni.
Amma abin da tashin hankali, kullum kalmar kenan, ina son matata.
Ku ziyarci tashar Ali Daji Hausa TV, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa wadda za ta sanar da ku alama da zarar an ɗora shirin Ina Son Matata.